الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ولا هادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu iko ya raya mu zuwa wannan rana. Yau muna Juma'a, 15 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, daidai da 3 ga watan 4 na miladiya shekara ta 2026. Alhamdulillah, a cikin sunnar wannan jilsa, wannan halka, wannan makaranta, wannan zawiya, ana waye gari da karatun diwani. To duk da lokaci da ya riga ya ja, haƙƙin abin a ce an yi addu'a an tashi. To amma kuma gashi mun ga kafiyar da muka same ku yanzu a ciki, ko da baiti ɗaya zuwa biyu za mu iya dubawa cikin fassara gwargwadon abin da ya sauwaka. Na'am.
جعلتك يا خير الأنام سفيرا.
Ya khairal anami, ya fiyayyar halitta, wato munada mudafin kenan mansubi. Ja'altuka, ni na mai da kai, ma'ana na sanya ka, safiran, kai ne ambasadan Allah, wakilin Allah kenan, shine safir. Na sanya ka kai ne, wato na mai da kai, na yadda daman dai Allah ne ya sa manzo Allah yi. To halitta ta yadda hakan ne, shine su halitta suke cikin haɗari idan ba su yadda manzon Allah wakilin Allah bane. To shi manzon Allah jakadan Allah ne. Na'am.
وكل زمان قد أراك مجيرا.
Araka, ina ganin ka, kulla zamani, a kowane zamani, mujiran, mai tsamarwa ne. Mai tsamarwa ne. Annabi ba ƙwarai da gaske.
بكفيك ربح الخلق ترا.
Ribuhul khalqi turran, dukkanin ribar halitta gaba ɗaya wanda suka yi musulunci, suka yi imani, suka gaskata ka, suka bi ka, ribuhul khalqi turran, ribar halitta gaba ɗaya, bika faika, suna tafin hannunka ya Rasulallah.
وخسره.
Wa khusuruhu, haka na rukushin halitta, asara, taɓewa da ɓalɓalcewa, wanda ya ja ya buɗe daga ga manzon Allah, ya ce zai yaƙi annabi, zai ƙi annabi. Fa ya wai man amsa Muhammadu khasmahu lada yawm hashar aljinni wal insi wal washi. Kai can wanda yake rigima da manzon Allah ranar tashin mutane da aljanu da dabbobi. Shine anan wa khusruhu din, asara halittar ma dai tana nan. Shi annabi nan ribar take, kuma nan faduwar take. Allah ya sa mu daga cikin masu riba. Yawa yaban nan da salati da taslimi da gaskata annabi, in dai ba ta aka yi da annabi Allah ba ko dan Allah, duk wani matsayi ma rage aka yi, ba ma a san shi ba.
وغيرك لم يلفوا لديه نكيرا.
Wa gairuka, waninka ya Rasulullah, tunda Allah ya baka duka, wa habta lahu kulli wa habtu lahu kulli wa kullu mamaliki. Wannan ɓangaren shehun ne, shine wa hatta da anhu mufawwidan, can cikin Nurul Haqqi, cewa Allah ya bashi, ya bashi, har ma da ƙarshe Allah ya ce to duk ma an fawwala komai a gurinka, komai yake. To saboda haka wa gairuka, waninka, lam yulfu, halittu ba za su samu na kiran daidai da zaren nan na cikin ƙwallon dabino ba, domin akwai fatilu, akwai naƙiru. Wasu malamai sun ce fatilu ledan nan ta jikin ƙwallon dabino da ake barewa, ledar ƙwallon dabino akwai leda leda a jiki, akwai kuma zare a tsakanin ƙwallon da ake kaman cire shi, ba wai zare ne irin zare ba, a tsakanin ƙwallon da ƙwallon za ka kaman akwai wani zare a jiki. To ledar ita ce fatilu, zaren shine naƙiru. To idan mutum ya tafi neman wani abu na rahamar Allah da gafarar Allah da yardar Allah gurin wani annabi, ba zai samu wannan naƙiru ba. Na'am.
وأنت حبيب الله.
Haƙiƙa kai ne masoyin Allah.
والملك ملكه.
Mulki kuwa na Allah ne. Qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tunda mulki na Allah ne, to kuma kai masoyin Allah ne. A'a, masu abu da abun su kenan. Mulki na Allah, kai masoyin Allah, kaga shikenan, naku ne abun, abu naku ya Rasulullah.
أراك أمينا للإله وزيرا.
Araka, ni na ganka, na ganka kuma na yarda da kai, kai aminu ne, aminan, kai amintacce ne, lil ilahi, ga Allah, waziran, kuma wakilin Allah. Eh, wakilin Allah. Tunda an za a yi gafaran ma sai an ce me kace ya Rasulullah? In ma za a yi gafarar sai Allah ya duba halaran annabi, to ya aka ya Rasulullah, ka yarda? Sai a yi, sai a yi. Wala wannan izalamu anfusahum nake so ban kawo. Eh, dan kada hankalin mai saurare wani wajen. Eh, izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. In dai annabi ya ce ai gafara sai ai. Waziri kenan.
يا برهام هذا العبد
Tun da na fahimci haka kuwa, fa barhamu, Shehu Ibrahim Barhama Inyas, hadal abdu, bawa ne wannan, la'izun, ya yi riko, ya fake, bil hiqi, a cikin wato ɗamaraka ya Rasulullahi. In an ce hiqi, kaman gurin lawurje ko ta zuge, an gane yayi yawa wannan madauri kaman gurin ɗaurin belet. To na riƙe daidai gurin ya Rasulullahi, ba zan yadda ku kuce mun ba, dan na san ku kuce mun ba zan samu rahama ba kuma. Eh, la'izun.
فلم يك يخشى من سواك أميرا.
Walam yaku ya kasha, Barhama bai kasance ya kasha yana jin tsoron amiran, wani sarki mai tumbe mai barazanar sojoji ko dogarai ko yan sanda ko makamanta haka ba. Ba na jin tsoron kowa Rasulullah, saboda na fike da kai. Eh.
يزيد أماني مذ أقبت ببابه.
Mur akabtu bi babi, tun lokacin da naje na da ƙofa ƙofar manzon Allah ne itikafi. Can ma a nan gaba zai ce akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin, akabtu ala babin nabiyyi Muhammadin wa man fatani lam ulfu min zaka a asifu. Saboda ne na da ƙofa ƙofar manzon Allah. Wasu suna itikafin kwana 10 ko wasu na kwana 5, wasu na kwana 15, wasu na wata. Shi Shehu Ibrahim ya ce a ni gaba ɗaya na tattare kana gaba ɗaya akabtu, na je na yi itikafi ba nan gari nan bari dafa'an na zama mara kwado shiga sojan badakare ne wa gidan annabi. Akamtu ala babin nabi Muhammadin wa man fatani, wanda ya kubuce min ya ce shi ba zai zo gurina ba, lan ulfa min zaka asibu, ba za a same ni wannan wata damuwa ba. Can ina ganin cikin diwani na biyar ne ake wannan magana, shi ko wannan na biyu ne. Saboda haka yazidu amani, aminci na yana karuwa, mul akabtu, tun lokacin da na da ƙofa bi babihi, a ƙofar manzon Allah. Eh, ru'uda aduwin, rugujin maki, irin hadari da yake rugugugu tsawon nan, ai maki ma barazana yake, za mu maganin wane, za mu kaza, ba za mu yarda ba, wane a gaban mai kaza, wallahi ba za a isa ba. Shehu Ibrahim ya ce kai gafara, ru'uda aduwin, rugujin maki da barazanarsa, idan arawo, ina ganin sa kawai hasiran a banza. Eh, a banza, garin banza ne, faran banza, a cikin tabewa ne.
فهل يخشين يوح
In dai ka fake da annabi Muhammad, annabi ya karɓe ka, to ka aminta daga duk wani azzalimi ko mai rugugi. Fa har ya kashe yan yuhun, wai kaskon rana zai ji barazana, zai ji tsoro ne, zai ji tsoron ladaka bi da sama, kaskon ranar da yake sama in ya fito, zai ji tsoro na nubahan, na haushi, lima ghalulul kilabi, ga kare a cikin karnuka, kare a cikin karnuka wanda yake maghalul, wanda yake an sa masa sasari, an masa ukumi, an ɗaure shi kafa da baya, an masa da baibayi, an masa sarmaki, an ɗaure wuya, kuma wai wannan karen haushi yake wa rana, ranar da ta fito wai haushi yake ta faɗo. Launa bahal kilab, launa bahal badara kilabul wara ma wasala nabuhu ila albadri. A wata huɗu ba ta Shehu Ibrahim ya ce ai ba ma magana ba, mu masu caccakar bayan Allah, masu zagin waliyai, masu kaza kaza, mu muna ganin su kaman kare ne yake yin haushi ga farin wata dan farin wata ya faɗo. A waccan huɗu ba kenan. Shehu ya ce to aiko da karnukan duniya ma gaba ɗaya za su taru cewa farin wata haushi dan farin wata ya faɗo, to ai haushin ma ba ma zai je gurin farin watan ba. To a nan kuma rana ma ya kawo, ka san ko rana ta fi farin wata. To saboda haka ni wani barazanan mai barazana, tunda na kama annabi ba wanda ya sai min barazana.
Fa hal ya kashe yuhul ladaka bidin sama, kaskon rana da yake jikin sama zai je tsoron nubahan haushi limagalul kilabi ga kare wanda aka yi hukumi dariran, kuma karen ma makaho, idan ma ya buɗe, shi karan idan sama ya buɗe, to gashi ma makaho ne, kuma wai rana yake wa haushi. To mu mutanen Shehu Ibrahim, mutanen manzo Allah, wallahi rana ce sai gani sai hange. Nuruhu shamsun siwa min zi aman aw muta'ami. Dama Shehu ma yana aka yi Shehu Ibrahim, duk in dai an wuce ka sai dai kai haƙuri, mu dai ba za mu cuce ka ba, muna sane mu yi abin da za mu cuce ka dan mu musguna ma, in Allah da ba za mu yi ba. Amma ci gaban mu ya baka haushi ka dinga kunkuni duk abin la haushin kare ne. Kuma Hausawa ma sun ce haushin bakin kare baya hana kura shiga gari. Na san an san wannan karin magana ko? Eh, ai masu adabi ne, suna haushin bakin kare baya hana kura shiga gari. Saboda haka kaskon rana ba zai taɓa jin tsoron ainihin wato haushin karnuka ba. Na'am.
Wa hubbu rasulillahi.
Soyayyar manzon Allah ganima ce, warahatun kuma hutu ce soyayyar manzon Allah.
Wa hisnun.
Kuma dafa'i ne, tsari ne, binni ne na katangantuwa.
Arahu.
Ina kallon wannan katanga masiran makoma ce lil muhibbi ga masoyi.
Takhidtu widad.
Ni na riƙi soyayyar manzon Allah Muhammadu Mustafa.
Wa madihahu.
Na riƙi wannan yabo na manzon Allah.
Jawadi.
Shine angarman doki na na yaƙi.
Wa sayfi.
Shine takobi na, shine bindiga ta, shine igwa, shine missile ɗina, shine kwalkwali na, kuma shine silke na. Wa zal jaishu, yaban annabin nan shine rindina ta artillery kenan, bataliya bataliya, zal jaishu.
Wazzadu.
Kuma shine guziri mai isarwa ga buri. Kama yaban annabi sai ka sami isuwa ga buri.
Wa zaka.
Wannan abin da na faɗa, na rantse da ubangijin da yake riƙe da rayuwata.
Ni'ma nasira.
Madalla da mataimaki.
Wa hu
Shi manzan Allah cikamakin manzanni ne.
Wa huwa imamuhu.
Kuma limaminsu ne.
Fa awwalu tilka
Shi ne farkon waɗannan manzanni.
Jaa akhira.
Kuma gashi ya zo a ƙarshen manzannin, kuma shi ne farko.
Wa batinuhum haqqan.
A ɓoyansu, a baɗinin gaske haka abin yake, don daga haskensa duk aka yi komai.
Wa dhalika zahirun.
Kuma yanzu a ƙarshensu kuma wannan a zahiri ne, kowa ya sani.
Faja'a bashiran.
Ya zo, inna arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa nadhira. Wa jaa bashiran, ya zo yana mai gargaɗi, lil jumu'i ga halitta.
Nadhira.
Kuma mai gargaɗi ne, mai bishara ne, mai gargaɗi.
Fa alaitu.
Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa Allah, na ɗau alƙawari, fa alaitu, na yi rantsuwa, na ɗau kaina alƙawari, la an foku ba zan gushe ba.
Ansiju madahu.
Ina saƙa yaban annabi.
Wa kuntu li shurbil ashiqina mudira.
Ni ne Mudiran aka ba wa jagora, kamar mudir, kamar principal ko wani chancellor ko vice chancellor ko wani headmaster ko dai jagoran da shi ke rabawa. Eh, mudiran na zama mai shayarwa da ashiki ne ga masu begen manzan Allah. Ina ganin nan za mu tsaya saboda lokacin ya tafi. Daman da ƙurar lokaci muka yi wannan, mun faɗa can a farko a ka'idar abin da muka zo a ce an tashi gaskiya, saboda lokacin tashi yayi, amma dai ba komai, mun ɗanɗana. Allah ya ba mu ƙaunar Annabi Muhammadu, biya mana muradin mu saboda manzon Allah, ya saka wa Shehu Tijani Abul Abbas da Alhairi, ya saka wa su Shehu Man Tijani, Shehu Atiku, su Shehu Malam Yano, su Shehu na Kafanga, su Shehu Mewula, su Shehu Abul Fatai, su Shehu Malam Uwaisu, su duka dai. Eh, iyayen mu Allah ya saka musu da alhairi da masoya Allah zawiya. Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mana albarka a cikin dukkan abin da muka sa a gaba na alkhairai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.